Kisan kai ya yi sanadiyyar yanke mata hukuncin kisa a wata babbar kotu. Allah sarki Aisha, wannan shi ne labarin rayuwar Aisha. A cikin wani ɗan ƙaramin ƙauye wanda yake yammacin Arewa mai suna Ɗan Tamashe, an yi wata kyakkyawar budurwa 'yar kimanin shekara 25, son kowa ƙin wanda ya rasa. Aisha a rayuwarta tana da burin ta kasance uwa ta gari wacce za ta dinga kula da 'ya'yanta, sannan kuma za ta dinga koya musu wasa da ma abubuwan da suka shafi addini, musamman karatu. A cikin garin su Aisha akwai wani tantirin saurayi wanda ake kira da Rabe, wanda Rabe ya addabi duk wani mutum da yake cikin wannan gari, musamman ta fannin ƙwace da kuma shaye-shaye da kuma sace-sace. Duk wata badakala da za a aikata, to tabbas sai an samu sa hannun Rabe. Aisha ta kasance ita kaɗai ce a hannun iyayenta, tana taimaka musu sosai matuƙa gaya, musamman ta fannin aike da kuma girke-girke, haka zalika har da wanke-wanke da kuma shara. Iyayenta suna matuƙar alfahari da ita saboda irin farin cikin da take sanya su. Iyayen Aisha ba wai iyaye ne waɗanda za ka gani ka ce tabbas waɗannan ba su ji jiki ba ko kuma ba su wai tsufa ba. Iyayen Aisha sun tsufa saboda sun kawo girma. Mahaifin Aisha ya kasance yana da wata cuta wacce take tasan mai duk shekara. Sannan mahaifiyar Aisha ta kasance tana tara yara domin tana koyar da su karatun addini. Kuma dukkan wasu mutane da suke cikin wannan gari sun goyi bayan haka. Sannan kuma ana matuƙar ji da familin su Aisha saboda irin kirkinsu da kuma gwanintarsu ga al'umma. Sai dai Aisha ta kasance tana da wani saurayi wanda ake kira da Ibrahim. Ibrahim ya ba wa Aisha gaba ɗaya rayuwarsa saboda irin ƙaunar da yake yi wa Aisha. Haka zalika ita ma Aisha ta miƙa wa Ibrahim gaba ɗaya rayuwarta saboda irin ƙaunar da take mai. Duk gari an san masoya ne Ibrahim da kuma Aisha. Sai dai shi Ibrahim ɗan gidan wani mai kuɗi ne, ita kuma Aisha sam gidansu ba masu ƙarfi ba ne. Saboda haka ta ya za a yi soyayyar tasu ta ƙullu? Duk da cewa mahaifin Ibrahim babu ruwansa, haka zalika ita ma mahaifiyar Ibrahim faran-faran ce. Don wani lokacin ma Aisha takan zuwa gidan su Ibrahim domin ta taya mahaifiyar Ibrahim aiki, kuma mahaifiyar Ibrahim tana jin daɗin hakan sosai da sosai. Sai dai shi Ibrahim yana da wani buri guda ɗaya, wanda tun yana ƙaramin yaro yana da burin ya zama soja. Ita kuma Aisha tana da burin ta tashi saboda ta zama likita. Kowanne Allah ya cika mai burinsa. Sannan kuma sun yi murna sosai, musamman Aisha. Ita Aisha likita ce, amma ba a batta ta fara yi wa mutane allura ba. Sai dai tana zuwa asibiti tana ganin yadda ake yin komai kafin kuma ta goge ita ma ta zama babban likita. Shi kuma Ibrahim ya riga da ya zama soja, kuma wanda ake ji da shi saboda ya samu cikakken horo in dai fannin seti ne ba a magana. Hukumar soja kamar yadda aka saba ta ba Ibrahim dama kan ya dawo gida saboda ya ɗan yi hutu, sannan ya koma bakin aiki saboda za a tura shi inda zai je ya ci gaba da aikinsa na kare al'ummar ƙasa. Dama soja ne, aikinsa dama ya riga da ya shafi haka. Ya dawo gida sun yi soyayya sosai da shi da budurwarsa Aisha, kamar ba za su rabu ba. Har yake ce mata, zan ɗauke ki in kai ki barrack saboda gaskiya zamanki a bariki zai fi, ta yadda sojoji za su dinga kula min da ke. Buɗar bakin Aisha ta ce, ai ka san ina son zaman bariki saboda kawai ina so na ga motoci da sojoji sannan riƙe da bindigu, abin nan yana burge ni. Ibrahim ya ce, Allah, to ki shirya kawai mu tafi. Aisha ta ce, to yanzu idan na tafi wa zai kula min da su Umma da su Abba? Ka san dai gashi sun tsufa kuma gashi ni kaɗai Allah ya ba su, saboda haka ni ina nan ba inda za ni, kai dai kawai ka je, Allah ya dawo da kai lafiya. Washe gari Ibrahim ya shirya tsaf, sannan ya ɗauki jakarsa ya sa inifom ɗinsa na sojoji ya koma barrack bakin aiki. Da ya koma gurin kwamandan sojoji, sannan ya yi murna saboda ya san Ibrahim ya samu horo sosai. Saboda haka kwamandan su Ibrahim sai ya tura shi can wani yanki daban saboda a nan zai ci gaba da aikinsa ba wai a garinsu ba. Ita kuma Aisha a ta nata ɓangaren ga ta nan ta zama likita tana ta aikinta wa al'umma. Sai dai wannan saurayi mai suna Rabe yana nan ya zuba ido saboda yana kwaɗayin soyayyar Aisha. Ita kuma Aisha a rayuwarta gaba ɗaya ta gama shimfiɗawa Ibrahim rayuwarta, saboda haka ba ta ji za ta iya auren wani saurayi idan har ba Ibrahim ba. Rabe tantiri ne a cikin al'umma saboda ya addabi mutanen gari. In dai za a yi wata badakala a cikin wannan gari, to dole sai an samu sa hannun Rabe, musamman abin da ya danganci sata, ƙwace da kuma ma fashi da kuma ma cambar 'yan shaye-shaye. Saboda haka Rabe ya zo ya samu Aisha akan yana son ta. Aisha bata nuna mai ba ta son sa ba, sai dai ta faɗa mai cewa ta yi wa Ibrahim alƙawari, saboda haka ita babu wanda za ta aura sai dai Ibrahim. Ran Rabe ya ɓaci, ya ce wallahi bari ki ji in faɗa miki, duk garin nan inda akwai wanda ake jin tsoro to ni ne, saboda haka babu wani Ibrahim da za ki aura. Ke ki ji ma ki sani, kwata-kwata a rayuwarki na riga da na fara sa miki ido kenan, saboda haka ni za ki aura, ni Rabe. Sannan Rabe ya kama hanya ya juya, ita kuma ta kama hanya ta tafi zuwa gida, inda gabanta ya ringa faɗuwa tana jin tsoro saboda ta san Rabe zai iya aikata komai, musamman idan har bai samu abin da yake so ba. Gashi kuma Rabe tantiri ne, baya jin maganar kowa, barantana ma a same shi a rarrashe shi. Sai dai a ran Rabe ba wai soyayya ce ta tsakani da Allah ba. Wata rana iyayen Aisha sun aike ta akan ta je jeji ta ciro musu itace saboda suna so za su ji ɗumi. Aisha ta kama hanya ta tafi, ashe Rabe yana bibiye da ita a baya a baya. Sannan da wata sanda a hannunsa, yana zuwa ya shiga gaban Aisha ya ce wallahi dole sai ta ba shi haɗin kai akan su yi lalata. Ita kuma ta nuna mai kwata-kwata ina, saboda ita 'yar gidan mutunci ce. Yayi yayi yayi, Aisha ta ce a'a, saboda haka ya kwaɗa mata wannan sandar da take hannunsa. Nan take Aisha ta faɗi a sume, sannan shi kuma ya ja ta zuwa bayan duwatsu. Aisha da ta farfaɗo kawai sai ta ga mutum a tsaye a kanta yana jira ta farfaɗo. Kawai ya yo kanta kai tsaye, tana juyawa ta samu wani ƙaton dutse sai ta ƙwala mai a ka. Daga nan ne fa yana faɗuwa jini ya ɗauke shi ya je daki da wani dutse kansa ya bugu. Kawai daga nan bai sake motsi ba, ya mutu har abada. Aisha ita kuma tsoron abin da ya faru sai ta kasa guduwa, ta rasa ya za ta yi har mutane suka zo suka ganta. Shi kenan aka shiga gari ana shelar Aisha ta kashe Rabe. Daga nan ne fa 'yan uwan Rabe suka ce su ma ba za su yarda ba, suka ɗaukaka ƙara har aka kai Aisha gaban 'yan sanda. Aka tambayi Aisha garin ya haka ta faru, ta ce ita wallahi ba ta san zai mutu ba. Gashi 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 gashi, ta faɗa musu dukkan abin da ya faru tun daga farkon aikenta da iyayenta suka yi. Sannan 'yan sanda suka ce su ba su gamsu daga wannan bayanin nata ba, ya za a yi ta ƙwala mai ƙaton dutse a kai har ta kashe shi? Saboda haka suka tura kes ɗin zuwa kotu. Da aka je kotu, Aisha ta yi wa alƙali bayanin dukkan abin da ya faru. Ta ce tabbas ita ta ƙwala mai dutse a ka, shi ma kuma ya buga mata sanda a ka har ya sumar da ita. Ta tashi ne tana ƙoƙarin kare kanta, ta rasa ta yadda za a yi ta kare kanta. Kawai alƙali ya yanke wa Aisha hukuncin kisa saboda ta yi kisan kai. Nan take Aisha ta hau ihu da kuka. Iyayen Aisha suka rasa me yake damunsu. A lokacin mahaifin Aisha ya yi wata doguwar suma wacce har sai da aka fita daga kotu sannan aka farfaɗo da shi. A ɓangaren Ibrahim kuwa jira yake kawai ya anshi wani ɗan hutu saboda ya zo ya gana da masoyiyarsa. Bai san cewa masoyiyarsa an yanke mata hukuncin kisa ba. Ahalin su Ibrahim saurayin Aisha, su dama masu kuɗi ne, suka ce ba su yarda da wannan shari'ar ba saboda ta yi ƙoƙarin kare kanta ne har ya silar mutuwarsa, saboda haka sai sun ɗaga ƙara. Sannan suka ɗaga wannan ƙara zuwa wata kotun. Alƙali ya dubi yadda shari'ar take, sannan ya yi aiki da kuma shari'ar. Sannan ya ce Aisha ba ta da laifin komai, kawai ta yi yunƙurin kare kanta ne. Sannan ya ce wannan hukunci da aka yanke mata samsam ba adalci ba ne. Aka je aka samu wannan lauya, lauya ya ce cin hanci aka bashi sannan kuma da wasu 'yan kuɗaɗe. Wannan dalili ne ya sa ya yanke mata hukuncin kisa.
Daga nan aka sako Aisha ta yi free, sannan iyayen Ibrahim suka kira ɗansu a waya akan ya dawo saboda kawai a ɗaura musu aure da budurwarsa wacce yake so duk duniya, wato Aisha. Ibrahim kuwa ya anshi hutun wata 2 domin zai dawo gida. Lokacin da Ibrahim ya dawo gida, suka haɗu da Aisha, aka ba shi labarin duk abin da ya faru. Ibrahim ya ce da ma yana nan, da da hannunsa zai kashe Rabe, a kan me zai yi yunƙurin taɓa mai wacce yake so duk duniya? Sannan Aisha ta ba shi haƙuri ta ce, ai abin da ya faru tsautsayi ne ma kawai, ita ba niyyar kashe shi ta yi ba, ta yi yunƙurin cecen kanta ne, shi ne har abin ya yi silar mutuwar Rabe. Dukkan 'yan gari ashe su ma sun yi murna da rasuwar Rabe, saboda Rabe tantiri ne, kawai dai sun ɓoye abun ne a zuciyarsu ba su faɗa ba. Daga nan Ibrahim ya nemi auren Aisha a gurin iyayenta. Iyayen Aisha suka ba shi auren Aisha, aka zo aka yi shagali, sannan aka yi biki na gani na faɗa, sai da aka gayyato dukkan mutane da suke cikin nesa da kuma waɗanda suke can wajen ƙauye. Duk 'yan maƙotan ƙauyuka sai da aka zo, sannan a ranar biki dukkan wasu mutanen ƙauye sun fito sun nuna murnarsu da kashe Rabe da aka yi. Wannan dalili ya ƙara ƙarfafa wa Aisha gwiwa 100%. An yi bikin Aisha da Ibrahim, sannan an yi gagarumin taro. An kira manya-manyan mawaƙan da ake ji da su a Arewa, kowa ya zo ya nuna bajintarsa, sannan an yi biki an sha bidiri. Daga ƙarshe wannan shine labarin Aisha wacce aka yanke mata hukuncin kisa. Allah ya yi tana da shauran kwana a gaba, har aka sauya shari'a, sannan aka ƙwato mata 'yancinta. Ku biyo mu domin samun daɗaɗɗen labarukanmu da zarar mun ɗaura a wannan tasha tamu mai farin jini. In Allah yadda za mu ringa kawo muku shirye-shirye masu kyau da kuma nishaɗantarwa.